Ƙuda wata halitta ce da take cikin jerin halittun da ake ce musu insect da Turanci. Wato insect su ne halittu masu ƙafafuwa guda shida, kuma suna da fiffike, sannan kuma jikinsu ya kasu kashi uku, da abin da ake cewa head, wato kai, da kuma thorax, wato abin da ya haɗa kai da gangar jiki, da kuma abdomen ɗinsu. Ƙuda ina da hanyar cin abincinsa, wadda wannan hanyar cin abincinsa ita ce take kuma yaɗa cututtuka. Ƙuda yana sauka akan ƙazanta, yana sauka akan abincin da mutum yake ci, yana sauka akan kuma mushe da kuma cikin bola. Wannan yanayin cin abincin ƙuda shi yasa ma Bahaushe yake ce masa ƙuda ba ka haram, wato shi ƙuda kowane abu abinci ne a wurinsa. Hanyar da ƙuda yake haddasa cututtuka shine yanayin halittarsa. Kamar yadda muka ce ina cikin insect, wato halittu masu ƙafafuwa guda shida. To a jikin ƙafafuwansa akwai wani ɗan gashi gashi wanda idan ya sauka akan abinci, ko misali a ce ya sauka akan bahaya, zai ɗan ɗebo wannan 'yan ragowar bahayan nan, sannan ya zo ya sauka akan abinci. Duk cutar da take kan bahayan nan ko kuma kan ƙazanta ko mushe, zai zo ya ɗora ta akan abinci. Sannan hanya ta biyu kuma shine yanayin cin abincinsa. Yana da wani bakinsa wanda ya kama da hannun giwa, wanda shi yana zuƙa ne. Shi abin yanayinsa da yake yanayin cin abincinsa yana cikin yanayin da ake cewa extracellular digestion, wato shi yakan narkar da abincinsa ne sannan ya haɗiye, ba kamar mu da muke namu ba wanda ake ce masa intracellular digestion, wanda muke haɗiye abincin ne sannan abincin ya narke. Shi ƙuda idan ya zo ya sauka akan abinci, yakan feso da yawunsa ne ta cikin wannan bakin nasa da ake ce masa proboscis. To yakan feso da shi ne, idan ya feso da shi kuma ina feso har da ƙwayoyin cuta su bacteria da sauransu, zai feso su da kuma enzyme, wato sinadarin da yake narkar da abincin. Idan sinadarin ya sauka akan abincin, sai abincin ya narke. Idan ya narke, sai kuma ya zuƙe shi zuwa cikin cikinsa. To wannan yanayin ciyar tasa ta haka ne yake haddasa cututtuka. To idan ya yi zuƙa, to ba duka ne yake zuƙewa ba. Wannan bacteria ɗin da kuma sauran ƙazantar da ya ɗauko a ƙafafuwansa, to su suke ci gaba da yaɗuwa, kuma suna yaɗuwa ne a cikin ƙanƙanin lokaci mai yawa. Hanyoyin da yake yaɗa abinci, cututtukan da ƙuda yake yaɗawa, akwai su sakamakon cin abincinsa, akwai ciwo da akwai cututtuka da ake ce musu, ƙwayoyin cututtuka da ake ce musu bacteria da fungi da virus da kuma parasite, wanda yake zubarwa a cikin wannan yawon nasa. Ɗaya daga cikin cututtukan da ƙuda yake haddasawa akwai typhoid, wanda yake haddasa shi da wata bacteria da ake ce mata salmonella. Sai kuma tuberculosis, wato tarin shiƙa, wanda yake haddasawa wata bacteria take haddasawa sakamakon shiga cikin huhun mutum da take yi. Sai kuma dysentery, wato zawo, shi ma kuma ina haddasa ne sakamakon bacteria take makalewa a jikin hanjin mutum, wanda shi kuma parasite ne. To waɗannan yana daga cikin cuce-cucen da idan ba a yi maganin su ba, ba a ɗauki mataki da gaggawa ba, yakan zama cuta. Hakan yakan iya zama annoba, kamar misali ciwon kwalara. Wannan shine kashi na farko na cuce-cucen da ƙuda yake haddasawa sakamakon yanayin cin abincinsa da yanayin halittarsa.